Muna cikin magana akan abubuwa da Ibn Kasir ya jero su na imani da ihsani, wato imani da kyautata ibada da sauran abubuwan da muka jiya. Mun kawo daidai wurin abin da ya shahi al'inabatu, shine komawa ga Allah, wal isti'anatu, lokacin da duk zaka neman taimako ka nemi taimako ga Allah shi kaɗai ba tare da ka nema a wajen wani shi ba. Wal isti'aza, idan zaka nemi tsari ka nemi tsari a wajen Allah shi kaɗai ba ga wani shi ba. Wannan duk abubuwa ne da suka shahi nau'i na ibada kenan. Wal istighasatu, idan kana neman taimako, wani neman tallafi, neman ɗauki, a kama ɗauki, sai ka nema a wajen Allah shi kaɗai. Wa zabhu, idan za ka yi yanka, ka yanke wani abu don ibada, to ka yi ma Allah yanka, ba za ka yi ma aljani ko wani abun bauta can daban ba. Allah shi ɗaya ake yi ma yanka. Wan nazaru, idan za ka yi bakance, wato alƙawalin yin wata ibada don wata rahama ko wata ni'ima da ka samu a rayuwa, sai ka yi bakance domin Allah. Wa gaira zalika min anwa'il ibada, da sauran wasu abubuwa da suka shahi ibada na nau'i daban-daban, allati amara Allahu biha, wadda Allah ya umarni da ita, kulluha lillahi ta'ala. Wannan dukkan ta shahi ibada ce wadda ake ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah madaukin sarki da yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Lalle wuraren ibada na Allah ne, masallatin ne ko gaɓoɓin halitta da Allah halitta maka, to kada ka kira kowa face Allah shi kaɗai, kada ka haɗa da kowa tare da Allah a cikinsu. Idan za ka bauta ma Allah, ka bauta mai shi kaɗai. Idan za ka yi ibada kuma, ka yi ta domin Allah shi kaɗai. To Allah ya halitta maka gaɓoɓinka don ka bauta mishi, kuma ya hore wuraren ibada da ake zuwa a yi ibada domin shi. Faman sarrafa minha shay'an, duk wanda ya sarrafa wannan ibada ya yi ma wani wanda ba Allah ba, wato ya yi ta ligairi lahi, ya yi ma wani ibada ba Allah ba, fa huwa mushrikun kafir, ya kafirce kuma ya haɗa Allah da wani, ya zama mushriki, ya kafirci kenan. Duk wanda ya wannan ɗaya daga cikin wannan abubuwa da aka yi, wanda Allah ɗaya ake yi ma, sai ya zo ma wani Allah, to wannan abu yana kafirtar da shi kuma yana sa ya zama mai shirka da Allah kenan. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili ta wannan magana da aka kawo, faɗa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya kira wani Allah ya haɗa shi tare da Allah, fala ila burhana lahu bihi, ba ya da wata hujja akan wannan kira da ya ma wani bawan Allah wanda ba Allah ba, to bai da hujja da zai zo ya kafa a wajen Allah ce ga dalilin da ya saya wannan. Fa inna ma hisabuhu inda rabbih, sakamakon shi yana wajen ubangijin shi, Allah ne zai mishi sakamako da abin da ya aikata. Innahu la yuflihul kafirun, lalle ku sani kafirai ba za su taɓa rabauta ba a ranar alkiyama. Kaga ibada, addu'a da duk wannan abubuwa da aka zano na ibada ba za a yi ma kowa ba sai Allah shi kaɗai. Kenan mutum sai ya san menene wato ya cancanta yi a ɓangaren abin da ya shahi ibada kenan, ya ƙoƙarin sanin ta domin ya kiyaye ta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, wato wa fil hadis, a cikin hadisi, wato addu'a mukhul ibada, annabi yana cewa addu'a ai ita ce ma a ibada, kawo wata wato asalin almukh kamar abin da ya shahi ɓargo ko ƙwaƙwalwa kenan, kamar ka ce wato ibada ita ce ma tushen ibada kenan. Addu'a ita ce tushen ibada, ita ce asalin ibada, domin duk abin da ba shi da ƙwaƙwalwa ko ba shi da wato ɓargo, to kaga ba da wani amfani. To shi yasa dan matsayin ibada da kuma girmanta addu'a kin sai aka danganta ta da almukh, wato ibada tana da daraja, tana da matsayi wadda ta shahi ta addu'a. Addu'a dukkan ta ibada ce kenan, ba a yi ma kowa sai Allah shi kaɗai. Don haka addu'a Allah ake roƙo, shi ɗaya ake neman taimako a wurin shi, ake mai da al'amari zuwa gare shi. Bayan wannan sai yake cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah maɗaukin sarki da yace wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku yana cewa ku roƙe ni sai in karɓa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, lalle ne duk wanda suke girman kai daga roƙona, ba su yin ibada domin ni, wato ita ce addu'a, duk wanda suke roƙon wani Allah ba Allah ba, to Allah ce za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu, wulaƙantattu a ranar alƙiyama. Ku roƙi Allah, shi Allah zai karɓa muku. Duk wanda yake da buƙatar shi ya koma ga Allah ya roƙe shi biyan buƙata, sai Allah ya karɓa mishi. Duk wanda ya kauda kai daga roƙon Allah, wato ya girman kai, to Allah ce zai shiga wato a jahannama yana ƙasƙantacce, wulakantacce a ranar alkiyama kenan. Da haka ibada, addu'a, Allah kaɗai ake roƙo, ba a roƙon wani Allah wato a matsayin ya kawo wani agaji ko taimako ko tallafi. Allah kaɗai ake roƙo ga duk abin da wato ɗan adam ya shiga na ƙunci na rayuwa.